Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya kai ɗan uwa, akwai wata takaitacciyar nasiha da nake so na yi maka, na yi ma kaina. Ya kai ɗan uwa, idan ka kalli wannan rayuwan, ko ba a karanta ma aya ko hadisi ba, lalle ka san cewa akwai lahira. Idan baka sani ba, haƙiƙa ƙila akwai wani ɗan uwanka ko ɗanka ko mahaifinka ko dai abokinka ko wani na kusa da kai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki rayuwansa. Tunawa da wannan kaɗai zai iya tabbatar maka cewa lallai akwai wata rayuwa bayan wannan. To ba naka ba ne ka dinga yawan dogon buri, sai ka yi kaza a rayuwa, sai ka gina gida kaza a Abuja, ko ka yi kaza, ko ka yi kaza. Haƙiƙanin irin waɗannan burin masu yawa sukan taƙaita mutum ga aikata ayyuka na alkhairi. Kar ka dinga tunaninka kullum ka gina gidanka na duniya, ka sani cewa akwai wani gida da yake jiranka, in ma ni'iman shi dawwamammiya ce har abada, ko kuma azabanta dawwamamme ne har abada. To wannan gidan shine ya fi kamata ka mai da hankali wurin ka gina shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da aikata ayyuka nagari. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukan da muke yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.